Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Alex yana barin gidan, kafin ma ya kai ga shiga motarsa aka kira shi a waya, tamkar baya son ɗagawa haka kuma ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Sai ya yi murmushi ya ce, "To menene kuma? Ka fa tara aiki kuma kamfani sun buƙaci ganin ka, tattaunawa ce ta gaggawa." Dafe goshinsa ya ce, "Hutun ma mutum ba zai samu ba, zan biyo jirgin safe gobe." Daga can ɓangaren aka ce, "Gaskiya yayi yawa." Tsaki ya kuma ja kafin ya ce, "Babu wani idan ba shi ba, su yi min uzuri kawai." Yana gama magana ya kashe wayar tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya shiga motar ya yi mataki. Bai zame ko ina ba sai sansanin 'yan gudun hijira. Yana karasowa Lina ta hango shi, ta karasa kusa da shi ta rungume shi tana faɗin, "Lovely, barka da zuwa." Bai amsa ba sai ce mata da yayi, "Ina son yin magana da David. Yana meeting ne tare da su Julian." Tana gama faɗa ya juya ya fara tafiya. Ita kuma ta koma bakin aikinta don ta san sarai wane ne Alex. Idan ta matsa masa da magana ma zai bata mata rai ne a banza. Yana shiga ofis ɗin ya bubbuga ƙofa. Cike da masifa David ya fara magana domin a tunaninsa ma'aikatan wajen ne. Alex ne. Da sauri David ya haɗiye maganar ya ce da shi ya shigo. Yana shigowa suka gaisa da Julian, sai ya miƙe zai bar wajen, sai kuma Alex ya ce, "Ka zauna mana don maganar da buƙatar ka." Zama ya koma ya yi kafin ya kalli David ya ce, "'Yan gudun hijirar da na tafi da su jiya." Shiru suka yi suna jiran ya gama maganarsa. "Ina son wucewa da su Brazil ne." Da mamaki don wannan ne karo na farko da ya nuna damuwarsa akan 'yan gudun hijira, duk da dai duk ƙarshen wata yakan ware wasu kuɗaɗe daga kamfaninsa domin ƙungiyar. "Amma me yasa kake son tafiya da su?" Julian ya tambaya tun kafin David ya yi magana. "Yaron na buƙatar kulawa ne." Da sauri David ya ce, "Ai mu ma za mu iya kulawa da shi." Girgiza kai Alex ya ce, "Gaskiya na fi son na yi komai da kaina. Amma ka sani sarai ba abu ba ne ba mai yiwuwa wannan ko?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Amma ai alfarma nake nema. Sannan kun san wane ne ne kuma kun san sarai ba zan ɗauke su don cutar da su ba. Ko da zan cutar da su ba zan kai su Brazil ba, domin idan na cutar da su a can lamarin zai iya wargaza gaba ɗaya kasuwanci na." Jin haka da David ya yi ya gyaɗa kai ya ce, "Amma da buƙatar a yi musu takarda ko? Sai ka yi magana da ofis ɗin ambasadan Niger. A nan zai ba ku duk takardun da kuka buƙata." Gyaɗa kai David ya ce, "Zan baka nambar sa sai ka yi masa magana. Amma ai kun san haka kawai gwamnati ba za ta yarda ta yi musu takardun zaman ƙasar nan ba ko?" Cewar Julian. Girgiza kai Alex ya ce, "Ba wai ina buƙatar takardar zama a New Zealand ba ne. A'a, kawai takardar haihuwarsu da ƙasar Nijar muke buƙata domin a yi musu passport. Idan wannan ne ai abu ne mai sauƙi. Ka kira shi ko a gobe ne zai iya haɗa maka su." Daga nan ya yi musu sallama, bai zame ko ina ba sai ofis ɗin ambasada. Yana zuwa kuwa aka yi masa iso, dan dama ya kira shi ya shaida masa. "Wasu 'yan ƙasar ku nake so a yi wa takardun haihuwa domin gobara ta cinye nasu kuma sun dira a ƙasar nan." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ka bani bayanai a kansu." Nan ya miƙa masa takarda mai ɗauke da bayanin sunur ɗin da su David suka bashi. Dubawa ya yi kafin mutumin ya ce, "Zan aika da bayanai ofis ɗin ministan cikin gida na ƙasar, wanda daga nan ne za su aika ofis ɗin magajin gari. Abin zai iya ɗaukar lokaci. A dai duba don ina buƙatar cikin gaggawa ne." Alex ya faɗa domin ya san sarai babu halin ya ƙara ko kwana ɗaya ne a garin nan ba tare da ya koma gida ba. "To ina ga dai abu ɗaya zan iya yi yanzu. Zan ba ku takardar zaman gari na wucin gadi, zan ba ku ta wata 2 kafin a samu komai yayi daidai. Idan takardun suka samu zan saka a sanar da kai." Gyaɗa kai yayi duk da dai san bai ji daɗin hakan ba, amma ya zama dole ya amince da wannan ɗin. Kamar yadda ya faɗa ɗin, a nan take aka yi musu wani ɗan kati, aka yi amfani da hotunan sunur ɗin da suke jikin bayanan da ya kawo su daga wajen su David. Daga nan bai zame ko ina ba sai supermarket wanda ya musu siyayyar dukkan wani abu da za su buƙata, har da kayan sakawa da pampers ɗin Habib duk bai manta da su ba. Ya nufi gida ya yi knocking, Binti ta buɗe masa, ko kallon gurin bata yi ba bare ya saka ran za ta karɓi kayan hannunsa. Sai da ya gama shigowa da kayan cikin gidan kafin ya zauna ya ce, "Tafiyar gaggawa ta taso min, zan tafi gida. Na so na tafi da ku amma abin ya ci tura. Zan tafi amma insha Allahu zan dawo. Wannan katin zai ba ku damar zama a garin nan kafin na dawo. Kar ku kuskura ku fita ba tare da shi ba a duk lokacin da kuka buƙaci fita waje. Idan kuma 'yan sanda sun yi muku magana ku ba su katin, za su ƙyale ku." Ido na zuba masa ina sauraron bayanan nasa kafin kuma ya ci gaba da cewa, "Ban samu na yi magana da likitan Habib ba, amma ina son ku kula da shi sosai kafin na dawo. Sannan ku kula da abincin da za ku rinka bashi. Ba na so a samu matsala." Wata harara Binti ta aika masa kafin ta ce, "To baba mun ji, tunda kai ne ka haife shi da za ka fi mu sanin abin da ya dace da shi." Dariya yayi ya ce, "Mai da wukar, ni ba haka na faɗa ba.
Kuma idan haihuwa ce ma, ai ba ke ce kika haife shi ba, dan da an kalle shi an sani ko kiyashi ba za ki haifa ba, ballantana kuma mutum. Harzuka ta yi ta miƙe ta ɗauki Habib suka shige cikin ɗaki. Ni kan babu abin da nake yi idan ba dariya ba. Ya ce, Nur, zan tafi, ku kula da kanku kafin na dawo. Amsa masa na yi kafin na yi masa a dawo lafiya ya fita ya bar gidan. Sai bayan ya fice ne na fara kiran Bintu, sai ga ta ta fito. Na ce, to makiyin naki ya tafi. To ai dole na bar masa wajen, dan na ga abin nasa har da cin fuska ma. Ni dai ban ce mata komai ba, dan na san muddin na yi magana lamarin kaina zai dawo. Bayan tafiyarsa da wata ɗaya, shiru shiru Alex bai dawo ba. Ga kuma namban wayarsa da ba mu da ita balle mu kira shi. Kayan abincin da ya bar mana sun kusa karewa, gashi babu kuɗi a hannunmu. Kallon Bintu da ta yi tagumi na ce, lafiya uwar Habib? Dagowa ta yi tana kallon na kafin kuma ta ce, Nur, na shiga damuwa wallahi. Kin ga har yanzu Alex bai dawo ba. Kara je dai ya ji haushin maganar da na yi masa. Na ce, haba Bintu, ki daina faɗin haka, zai dawo insha Allah. Tuna hawaye sun taru a idanunta ta ce, Allah Nur, mun kusa komawa gidan jiya, kuma duk a sanadin bakin halina. Gashi mutum yana son mu da alkhairi na kore shi. Matsawa ne kusa da ita na zauna kafin na dafa kafaɗarta na ce, haba dan Allah, dan me zaki ce haka? Idan kika ga Alex bai dawo ba, to Allah ne bai bashi ikon dawowa ba, ko kuma dawowar tasa ba alkhairi ba ne shi yasa, amma idan da akwai alkhairi zai dawo. Na gama faɗa tare da yi mata murmushi don ta samu ƙwarin gwiwa. Duk da dai nema ɗin tuntuna na sare na cire rai daga dawowarsa. Ta ce, to Nur, a haka za mu ci gaba da zama, abincin da za mu ci ya gagare mu? Girgiza kai ne na ce, dama ina so na yi miki magana, tunda dai kin gani ina ɗan fahimtar Ingilishi. Ina ga kawai abin da za a yi, zan fita neman aiki ko da a wannan restaurant ɗin da muka gani ne ranar. Ke kuma sai ki zauna ki kula da Habib. Shiru ta yi alamar nazari kafin ta fara da cewa, gaskiya kuma wannan shawarar taki ta yi, ko babu komai za mu riƙa samun abin da za mu ci. Gyaɗa kai na ce, idan aka jima rana ta yi sai na je na duba ko zan samu. Ta ce, to zan raka ki, kin ga mun ga gari kafin Allah ya sa a dace. Haka kuwa aka yi, da yamma muka shirya muka fita, dan dama mun saba fita mu dan yawata gari mu dawo. Kamar koyan da Alex din ya faɗa ne, duk lokacin da muka haɗu da 'yan sanda idan suka tambaye mu muka nuna musu wannan ID card ɗin, shikenan sai su ƙyale mu. Sai da muka je gidan cin abinci guda uku amma a banza, babu wanda na samu aiki. Haka muka ci gaba da tafiya. Na ce, gaskiya Bintu, idan muka je wannan na gaba idan ba mu samu ba mu haƙura mu koma gida kawai, gobe sai mu ƙara fitowa, kin ga dare ya fara yi. Ta ce, to Allah ya sa ki samu ɗin. Nan muka ci gaba da tafiya har muka ƙarasa bakin wani restaurant kamar yadda muke yi idan muka je, sai ta tsaya a can nesa, ni kuwa na shiga ciki. Sosai wajen ya ƙayatu ga ɗaukar idanu. Wani ma'aikacin wajen na yi wa magana sai ya tsaya yana saurare na. Ko zan iya samun aiki? Na ga sanarwar neman aiki a ƙofa ne. Ya ce, zo mu je ki ga mai wajen. Daga nan ya yi min iso ofis ɗin wata mata kafin ya tafi ya bar ni a wajen. Sai da ta gama wayar da take yi kafin ta nuna min waje ta ce na zauna. Ina zaune kuma ta jefo min tambaya, menene kike buƙata? Kamar yadda na yi masa bayani ne ita ma sai na fara yi mata bayani. Wannan karan tsabar takaici har na fara hawayen da suka zamar min gado. Sai da ta gama kare min kallo ta ce, ke yar wace ƙasa ce? Yanzu kam tuni hawaye sun wanke min ido. Na ce, Nijar. Sai kuma ta sake yi min tambaya, kina da shaidar zama a ƙasar nan? Na gyaɗa mata kai kafin na fiddo na bata. Wasu lambobi ta shiga latsawa akan laptop ɗin da ke jikin akan tebur ɗinta. Ko da aka ɗaga ina ji tana tambayar idan da gaske ne bayan ta karanto sunana da ke jikin ID card ɗin da sauran bayanai. Ban san abin da aka ce da ita ba sai ta kashe wayar kafin ta ce, za ki riƙa raba abinci da tarbar baƙi, amma sai mun yi miki gwaji na sati ɗaya mu ganin idan za ki iya. Cike da murna na saka hannu na share hawayen da suka zubo min. Ta ce, za ki iya tafiya gobe, ki tabbatar ƙarfe 8 ta yi miki a nan. Idan kika yi latti kar ki saka ran za ki samu gurbin zama a nan ɗin. Godiya na yi mata kafin na fito na je inda Bintu da Habib ke tsaye ina murmushi. Ta ce, an dace kuwa? Gyaɗa kai na ce, eh to an kusa dai, sun amince za su ɗauke ni amma sai bayan sun gwada ni. To Allah ya sa su ɗauke ki. Ki nutsi ki yi aiki yadda ya dace, banda wannan ɗan banzan kukan da kika saba yi. Ƙasa na yi da kaina ina tunanin Salma, sai kuma hawaye suka taru akan idanuwana. Ai kuwa Bintu ta ce, na shiga uku ne kam, daga baki shawara, to yi haƙuri kar ki so mama. Share hawayen na yi na bi bayanta domin har ta fara tafiya. Na ce, ni fa ba saboda faɗin naki na fara kuka ba, kawai dai na tuna da ƙawata Salma ne. Wani banzan kallo ta aiko min kafin ta yi tsaki ta ce, aikin banza, wannan sakaryar ce kike yi wa kuka dan kawai kin tuna da ita, ke kam aiki ya ganki. Dariya na yi muka ci gaba da tafiya. Muna ƙarasawa gida na shiga kicin na dafa mana indomi kafin muka haɗu muka ci har da Habib. Sai bayan mun gama ne kuma muka kalli TV. Bintu ta ce, mu je mu kwanta don karki makara gobe. Kamar kuwa kin sani har da kashirin yin latti aka yi min. Na faɗa ina miƙewa don kashe kayan kallon. Sai na canza wa Habib kayan jikinsa kafin muka shige ɗaki muka kwanta. Washe gari bayan mun yi sallar asubahi muka ɗan kwanta, sam sai na kasa barci. Na shiga kicin na wanke kwanukan da muka yi amfani da su jiya da daddare. Na gyara gidan kafin na yi wanka.
Har na fito, Bintu da Habib suna barci. Don ga dukkan alamu Bintu ta manta da zan je wajen aiki. Karfe 7:40 na isa bakin restaurant ɗin. Ina shiga na tarar da matar nan a tsaye tana wasa da makullin mota, wanda ga dukkan alamu yanzu ta ƙaraso wajen ita ma. Murmushi ta yi min ta ce, "Ba na son mutum mai latti, kin cika ƙa'ida ta farko." A wani ɗaki ta yi min jagora kafin ta miƙo min wata riga na saka. Sai kuma muka fita muka tarar da sauran sun zo. Wata daga cikinsu ta yi wa magana ta ce, "Ki kula da ita, ki sanar da ita dukkan wasu ƙa'idoji, sannan ki kula da aikinta na tsawon sati guda. Za ta riƙa tashi ne da misalin ƙarfe 5 na yamma." Gyaɗa kai ta yi, sai kuma ta ce, "Ba na aikin safe idan aka cire yau." Sai matar ta ce, "Za ki yi, sai ku riƙa tashi tare da ita. Idan satin ya ƙare zan ga yadda za a yi." Daga haka ta juya ta fice gaba ɗaya daga restaurant ɗin. Tana barin wajen, wacce aka ce ta kula da ni ta ce, "Zo mu je." Ina bin bayanta tana mita, "Haka kawai baki san abin da zan yi ba, ki wani zo ki saka ni wani aiki. Idan dai mutum ba shi da gata dole sai haƙuri." Na ce, "Ki yi haƙuri dan Allah." Wani kallon tun daga sama har ƙasa ta yi min kafin ta ce, "Menene sunanki?" Na amsa mata da Nur, ita kuma ta ce, "Sunana Sandra." Haka dai yana ranar muka yi aiki tare kafin lokacin tashi yayi. Ta ƙarasa kicin inda masu haɗa abinci suke ta ce, "Jun, a yi min takeaway zan tafi." Wadda aka kira da Jun ɗin ta ce, "Da wuri haka?" Sai ta ce, "Eh, yau da wuri zan tashi, ki yi wa wannan ita ma." Tana gamawa ta miƙo mana muka fito daga wajen. Ta kalli ni ta ce, "Taxi zaki shiga ko metro?" Girgiza kai na ce, "Zan tafi da ƙafa ne." Sai ta yi min murmushi ta ce, "Ba kya son ki yi ƙiba shi yasa kike tafiyar ƙafa ko? Amma ai ko yanzu jikinki mai kyau ne." Da mamakin jin kalamanta na fara tunanin irin gorin da mutane suke yi min da kuma kira na taɓarya da zani da suke yi, amma ita ta ce wai jikina mai kyau ne. Nan dai muka yi sallama na nufi gida. Ina yin knocking Bintu ta fara tambayar wane ne, na ce mai gidan ce. Bude ƙofar ta yi tana dariya ta ce, "Ai babu wata mai gida yanzu kan bayan ni." Kicin na kai takeaway ɗin kafin na shiga ban ɗaki na yi wanka. Na zo na ɗauki Habib da tun shigowa ta yake yi min labari. Sai da na gama sauraron sa kafin na samu nutsuwar ruhi. Da kuwa kamar ba zai iya yin magana ba. Cewar Bintu tana dariya. Na ce, "Ai kam yanzu ko a kusa haka. Sai dai har yanzu jikin nasa tamkar wanda kullum ake zuƙewa." Na faɗa ina bin sa da kallon jimami. Da sauri kuma Bintu ta sauya zancen. Domin haka kawai wani lokacin nake zama na riƙa kallon sa ina kuka. Ta ce, "Ya aikin naki? Ina fata dai baki wahala ba ko?" Girgiza kai ne na ce, "To, na ɗan gaji, amma na san ƙila rashin sabo ne." Murmushi ta sakar min kafin ta ce, "Kuma ƙila ma haka ne. Amma shine kika fice baki tashe mu ba?" Na ce, "Kuna barcin ku mai daɗi sai na tashe ku haka kawai?" Na faɗa wannan karan ma fuska ta ɗauke da murmushi. Sai kuma ta ce, "To gaskiya idan kika tashi zaki tafi wajen aiki kar ki riƙa yin komai, ki yi wanka kawai ki tafi. Zan riƙa yi idan na tashi. Kin ga dai ai babu inda nake zuwa ko?" Haka muka ci gaba da hira har lokacin cin abinci yayi. Na zuba mana wanda aka bani a restaurant. Cikin ikon Allah sai gashi har mun ci mun ƙoshi. Washe gari tun da wuri na shirya na fita. Yau ma na tarar da ita, dan ga dukkan alamu sammakon zuwa take yi. Sai dai yau ko gaisuwar da na yi mata bata amsa min ba. Can sai ga Sandra kuma yau ma tana ganin shigowar Sandra ta bar wajen. Cike da sanyin gulma na ce, "To wai me yasa take tafiya ne? Makaranta take zuwa ai." Ta faɗa bayan mun gama canza kayan mu. Ranar da na cika sati ɗaya kuwa kamar an jefo matar nan daga sama, dama ban san sunanta ba. Ta ce, "Nur da Sandra, ku same ni a office." Cike da tsoro na ce, "Allah ya sa dai ba wani laifin muka yi ba." Girgiza min kai Sandra ta ce, "A'a, ba mu yi laifin komai ba. Aikin cika sati, ko dai ta ɗauke ki ko kuma za ta kore ki." Ai kuwa tuni ido na ya ciko da kwalla. Haka na ja kafafuna muka nufi office ɗin nata. Tunda ta ɗago kai ta ce mu zauna bata kuma kallon mu ba. Sai bayan kusan mintuna 10 kafin ta janye idanta daga kallon laptop ɗin da take yi tun shigowar mu wajen. Ta ce, "Kin yi ƙoƙari Nur, kuma na ɗauke ki aiki, ga wannan takardar ki cike, sannan ki je kicin ki karɓi jadawalin aikin ki na makon da zai zo." Tana gama faɗa ta miƙo min wata takarda da kuma bairo. Na karanta kafin na sanya hannu na miƙa mata. Karɓa ta yi ta ajiye kafin ta ciro kuɗi daga ƙasan tebur bayan ta saka wasu code a ma'ajiyar kuɗin ta buɗe. Ta miƙa wa Sandra kafin ta miƙo min nema ta ce, "Ga kuɗin gwajin da aka yi miki, ke kuma Sandra kuɗin aikin da kika yi na wannan satin ne." Godiya muka yi mata kafin ta ce, "Ki je ki karɓi timetable ɗin ki ke ma, idan kin so zuwa aiki sai ki zo, idan kuma kin ga hutun zaki yi sai ki sanar da su za su canza miki." Ta faɗa wa Sandra. Nan muka miƙe za mu fito, sai ta ce, "Za ku iya tafiya gida yanzu." Da murna muka fito ni da Sandra, sai daɗi muke ji. Ta yi murmushi ta ce, "Ai ina ga babu wani hutu da zan yi, don wannan satin ma na so zuwa wajen biki ne, tunda dai an gama bikin ai kenan." Na yi mata murmushi muka je muka cire kayan mu bayan mun biya mun karɓo timetable ɗin. Da murna na dinga kallonta don wannan satin ba a saka ni aikin dare ba. Ina isa gida da sallama na miƙa wa Bintu kuɗin da aka bani, ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa dai akwai labari mai daɗi." Gyaɗa kai na yi kafin na ce, "Ai an ɗauke ni aikin." Don murna Bintu har da rawa ta yi kafin Habib ya zo ya taya ta, sai kuma ya bige da hawa kan cinyata. Da kuɗin muka yi amfani muka sayi dukkan abin da muke buƙata har muka samu sauran canjin da muka ajiye a gefe. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya Yanzu kam ba mu da wata damuwar komai, domin dai muna samun abinci yanda ya dace, har da kayan sakawa ma muna siya. Sannan kuma duk ranar da na yi aiki da yamma, to da abincin dare na nake zuwa, sai mu ci, ba sai mun yi girki ba. Abin jin daɗin kuma kana da ikon da zaka zaɓi dukkan abin da zaka ci duk ranar da kake aiki, kuma sau uku a yini, ko da ba za ka yi aikin dare ba, idan kana buƙata za a yi maka takeaway sai ka tafi da shi. Sosai yanzu na saba da abokan aikina, a kullum sai na riƙa jin na cika da mamaki idan suna yaban jikina, wanda a ƙasata ya zama abin gori. Su kam a nan abin kallo ne da yabawa, domin idan na shiga cikin su ba a fiye bambance mu ba, har gara ma sun fi ni hasken fata nesa ba kusa ba. Amma idan aka cire wannan, mutane da dama sukan yi min kallon 'yar Amurka ce. A ɓangaren Alex kuwa, ba wai ya manta da Sunur ba ne, kawai aiki ne ya yi masa yawa, sai dai san bai san hanyar da zai bi don ya aika musu da kuɗi ba, tunda dai babu wani mai waya a cikin su. Ya shiga damuwa sosai har sai da wanda ya saka ya riƙa bibiyar su don kar wani abu ya same su ba tare da ya sani ba. Nan ya bashi tabbacin Ainur ɗin ta samu aiki a wani restaurant, sai hankalinsa ya kwanta, ya san dai ba za su yi matsalar abinci ba, kuma dama haya da wuta da ruwa duk na shekara ne yake biya, domin ba gidansa ba ne, haya ce ya ɗauka. Yana zuwa ofis ɗinsa yana duba sakonnin email, sai ya ci karo da saƙon ofis ɗin ambasada, wanda ga dukkan alamu ba yau aka aiko ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kiran su. Bayan sun ɗagaye musu bayanin saƙon da ya gani, nan sakatariyar ta ce ya jira ta haɗa shi da ambasada ɗin. Ya ce sai yau na ga saƙonku, ya faɗa bayan an kai masa wayar. Dama takardun sun samu, kuma har da certificate ɗin nan na jarrabawa, wanda ga dukkan alamu bata karɓe shi ba. Ita ma Bintu akwai shaidar gama junior secondary school a cikin takardunta. Ajiyar zuciya ya sauke cike da farin ciki ya ce, yanzu aiki ya yi min yawa, amma zan zo na karɓa. To amma ai wa'adin da aka ɗibar musu ya ƙare, muddin suna fita waje a kowane lokaci kuwa za a iya kama su, kuma ka san dokar da an kama su gida za a mayar da su. Ya faɗa. Shi Alex sam ya manta da wannan batu, sai ya ce ina roƙon alfarma a ƙara musu sati 2, zan zo na tafi da su, sannan kuma a aika dukkan abin da ya dace zuwa ga ofis masu kulawa da passport ɗin. Shiru ya ce ta yaya za su sanya hannu to kafin a yi musu passport ɗin? Gyaɗa kai ya ce zan saka a kai su har ofis ɗin, kuma zan aiko a karɓo musu sabon ID ɗin. Nan suka yi sallama, ya kira wanda ke kula da Sunar, bayan ya ɗaga ya ce ka je ofis ɗin ambasada ɗin Nijar ka karɓo ID, ka ce ni ne na aiko ka. Daga nan ka wuce gidan Sunar, ka ce kai ɗan sanda ne da buƙatar su biyo ka ofis, sai ka kai su ofis ɗin da za a yi musu passport, ka tabbatar ka karɓo takardar da ambasada zai saka hannu a kai, domin muddin baka kai wannan takardar ba, ba za a iya yi musu passport ɗin ba. Dan jim kaɗan yayi kafin ya ce amma yallaɓai, me yasa ba zan sanar da su cewa kai ne ka aiko ni ba? Girgiza kai yayi tamkar yana gabansa ya ce iya abin da na saka kashi za ka yi. Daga haka ya kashe wayarsa. Shi ko yayi haka ne ba dan komai ba, sai dan yana gudun sanar da Sunar ɗin kuma ya kasa samun lokacin zuwa gare su har su ga yayi musu ba daidai ba. Kamar koyan da ya sanar da mutumin, haka ya nufi ofis ɗin karɓo ID ɗin da sauran takardu. Kowannen ɗin ma sai da suka bincike shi sosai kafin suka amince suka bashi, kafin ya baro ofis ɗin ya nufi gidan Sunur. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.